Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na labaran ƙirƙira wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Kuskure Ɗaya Tak, wadda Asma'u Muhammad Inuwa wato Husna ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda mai labarin ke cewa Anty Hindu kuwa mamaki ta shiga yi, yaushe mama ta fara ban bayana. Ta buɗi baki za ta yi magana, mama ta katse ta. Ke ce mace, amma kullum ke ce mai ɗaga mana hankali. Mazan ba su ɗaga mana ba, ni in kin san magana za ki jawo min a wajen babanku, to maza ki kama gabanki, don shi gani yake ni ce ke sanya ki duk abubuwan da kike yi. Yanzu ma baki san gwagwarmayan da na sha ba kafin ya amince ki kwana a nan zuwa safiya. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Tsananin mamaki shi ya hana Anty Hindu magana, jiki a sanyaye ta faɗa ɗaki. In faɗa muku, tun daga wannan rana Anty Hindu bata sake zuwa gida da sunan yaji ba, sai dai ta zo ta yi wuninta ta koma, don a wancan ranar washegari da ta tashi kafin a maida ta gidanta sai da baba ya yi mata nasiha sosai gami da gargaɗi kan muddin ta kuskura ta kashe aurenta to ta san inda ta nufa. Ina ga wannan huɗubar ta taka rawa sosai wajen nutsuwarta a ɗakin aurenta. Wannan al'amari bai jima da faruwa ba, na ga sai wani gyare-gyare ake a gidan. Ban kawo komai a raina ba, har sai da maman Ummi ta kira ni tana yi min bayani ashe wai ya Munir ne zai yi aure. Tsakaninta da Allah ta dage, sai rarrashi na take yi game da ban baki. Murmushi na yi na ce, Allah ke ma maman Ummi akwai ki da son neman magana. To ni me haɗi na da auren shi da har zan damu? Na rantse miki da Allah babu abin da nake ji dangane da hakan. Ki ma daina damun kanki. Ta amsa min da to shikenan. Yadda ta amsa ɗin dai nake gani kamar ta amsa min ne kawai ba don ta aminta da abin da na ce ba. Wannan kenan. Kwanci tashi asaran mai rai. Yau Juma'a aka ɗaura auren ya Munir da amaryarsa Sauda. Dangin su babanmu da Nabal sun zo da yawa, amma babu wacce ta samu damar yo min ko da kallon banza ne, ganin yadda mama ke nan nan da ni. Duk masu zagina sai dai su yi a bayan idanunta. Gashi cikin nawa ya ɗan fito kuwa ba tare da na san ko wata nawa ba ne. Da mama ta tambaye ni ma ce mata na yi ban sani ba, kuma har ga Allah ban sani ɗin ba. Amma dai na ji mama ta ce tana ganin kamar ba zai wuce watanni 4 ba. Wani gida ya Munir ya kama musu haya a nan kusa da mu, mai ɗauke da ɗakuna guda 4, sai bayan gida guda 2 a tsakar gidan, sai kuma kicin. Washe gari da ya shigo da safe ban iya ɗauke idanuna a kan shi ba, har sai da ya tsargu da kallon da nake mishi. Ya juyo muka haɗa ido ya watso min harara. Ni ma ban jinkirta ba wajen ramawa. Shadda ce a jikinsa ɗinkin tazarce wadda ya yi matuƙar amsarsa. Idan na ce ya Munir bai taɓa yi min kyau irin wannan rana ba, to fa ban yi ƙarya ba. A wannan rana haka na kwana tunanin shi. Idan na rufe ido shi nake gani, har abin ya yi ta damuna. A sannu-sannu na fahimci cewa lallai na kamu da tsananin son ya Munir, wanda shi bai ma san ina yi ba. Ina jin fiye da abin da na ji akan uncle game da shi. Wata rana mama ta tashi da zazzaɓi sosai, ko sallah ma da ƙyar take iya miƙewa ta yi. Amma da ikon Allah zuwa dare zazzaɓin ya fara sauka. Na fito daga ɗakin baba na kai mishi abinci kenan sai ga ya Munir da matar shi sun shigo. Ko kallon su ban yi ba balle har su sa ran zan gaishe su. Kai tsaye na zo na wuce kicin abuna. Bayan na fito na shiga ɗakin mama na samu ta ɗan kishingiɗa tana gaisawa da su ya Munir. A gabanta na je na durƙusa cikin ladabi na ce, akwai abin da za a kuma yi miki ne mama? Babu, Allah ya miki albarka. Amin na amsa ina ƙoƙarin miƙewa. Ta dakatar da ni, baki ga su iyayen naki ba ne? La, san ban lura ba mama, sai yanzu da kika yi magana na gansu. Sannunku, dukkaninsu babu wanda ya samu damar amsa mini, ko a jikina na san mamakin ƙaryar da na shirga ne cewar ban gansu ba. Zan fita mama. Zan fita mama ta ce, zubo musu tuwo mana. A'a, a ƙoshe muke mama, sai dai kawai ta ɗan kawo min ruwa. Sauda ta faɗa tana wani yamutsa fuska. Murmushi na yi, to Anti Sauda, a cikin zuciyata kuwa cewa na yi, ba dai ruwa ba, za kuwa ki sha ruwa hajiya.
Wani murmushin mugunta na yi na tsallake randar mama na nufi sashin maman Ummi. Ina ta maimaita ruwa ba, za fa ki sha ruwa da gaske, kwantar da hankalinki Hajiya. Jin buruntu ya yi yawa ya sa maman Ummi ta leƙo tana tambayar wane ne. Ni ce, don Allah ina ƙaton kofin silban nan naki? Yana cikin kwando, ki duba da kyau. Ta bani amsa sannan ta koma ɗaki. Wani murmushin mugunta na saki da na sha ruwan randar ƙasar tata, na ji sanyin har ya zarta yadda nake tsammani. Cika kofin na yi tsaf sannan na nufi ɗakin mama. Ta miƙo hannu za ta karɓa kenan na saki kofin, gaba ɗaya ruwan ya zube mata a jiki. Gashi a wannan rana sanyi ake ba ɗan kaɗan ba. Wani irin abu na ga ta yi kamar mai shirin shiɗewa. Kafin in kai ga bata haƙuri har ya Munir ya miƙe zai mare ni. Ai kafin ya kai ga marin nawa tuni na tsallaka na yi bayan mama. Mama ta tare shi, ya za ka doke ta? Da gangan za ta zuba mata ruwa ne? Ta dubi Saudat wacce ko motsin arziki ba ta kasa yi ta ce, ki haƙuri Saudatu, ba da gangan ta yi ba, tsautsayi ne. Sannan ta ce da ni in ba ta haƙuri. Na kuwa dube ta na ba ta haƙurin. Bata amsa ba sai ma miƙewa da ta yi ta fice daga cikin ɗakin bayan ta sakin wani dogon tsaki. Mama kuwa me za ta yi in ban da salati? Kaga min fitsararriyar yarinya, shikenan ke ba a kuskure. Ya Munir ya tashi zai bi ta, mama ta dawo da shi ta ce irin jarabar da ka jajibo ma kanka kenan Munir, maras mutunci wacce bata san darajar manya ba. To wallahi ka ja mata kunne tun wuri don ni ba zan ɗauki raini ba. Haka dai mama ta riƙa surutu ma ya Munir tamkar shi ne ya yi tsakin. Ni kan fita ne daga ɗakin don ganin abin ya soma baƙanta min rai. Har ga Allah, da na san cewa abin zai taɓa ya Munir da ban yi ba. Na zo zan fita ya faki idon mama ya dalla min harara. Kallonsa kawai na yi ba tare da na iya ramawa ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Sam na kasa ɓoye son da nake ma ya Munir, inda har a ƙarshe ta kai shi ga fahimtar halin da nake ciki. Ai kuwa nan ya shiga shirga mini rashin mutunci kala-kala, kuma haka nake shanyewa. Nakan ƙaunaci na ji muryarsa ko da kuwa a ce irin baƙaƙen maganganu da ya saba yaɓo min ne zai yaɓa min. Don haka nake yawan takarar shi da rigima. A daidai wannan yanayin ne kuma Allah ya sauke ni lafiya na samu ɗiya mace, wacce na ji a duniyar nan babu wani abu da na tsana sama da ita. Ina ga hakan bai rasa nasaba da hanyar da na same ta. Uwa uba kuma kamannin mahaifinta ta ɗauko sak kamar yayi kaki. Ya Munir shi ya kawo ragon suna da aka yanka. Ko ban faɗa ba kun sani babu wani batun taron suna a nan. Anti Hindatu ce kawai ta zo ita da 'ya'yanta a ranar. Yarinya ta ci sunan innata Maryam, amma maman Ummi ta yi mata laƙabi da Walida. Sam ban so da aka sa mata sunan ba, amma babu yadda na iya, dole na na haƙura. Wani ikon Allah shine yadda na tsani Walida tamkar mutuwata, abin ba haka yake ga sauran jama'ar gidan ba. Kowa son ta yake, kar ma mama Ummi da ya Munir su ji labari. Abin da zai baku mamaki kuma shine har zuwa wannan lokacin babu wata jituwa tsakanina da ya Munir. Albarkacin Walida na samu yana amsa gaisuwa ta a yanzu. Walida tana da watanni 4, wata rana baba ya dawo sallar la'asar ya kira ni ɗakinsa inda ya damƙa mini wasu kuɗaɗe, kuma wai na sadaki na ne. Abin ba ƙaramin bani mamaki yayi ba, jin cewa wai ɗazu ana saukowa sallar Juma'a aka ɗaura mini aure da ya Munir, kuma wai shine ya buƙaci hakan da kansa. Wannan kenan. Baba ne ya katse min tunani da ya soma yi min bayani cewa ba yanzu zan tare ba sai nan da watanni 2 ko 5 haka, lokacin Walida ta ƙara ƙwari kaɗan. Sannan ya ɗora da yi min wasu 'yan nasihohi kan sabuwar rayuwar da zan shiga. Fannin alaƙarmu da ya Munir kuwa babu abin da ya sauya. A haka har watanni 5 ɗin da aka ɗiba suka cika na tare a ɗakin mijina wanda nake matuƙar ƙauna, amma abin tausayi ko kallo ban ishe shi ba. Ana gobe tarewa ta, maman Ummi ta kira ni ta yi min nasihohi, ta bani sirrikan da suka shafi zaman aure, sannan a ƙarshe ta roƙe ni alfarma da na ɗan riƙa ɓoye sirrin zuciyata game da yadda nake son ya Munir. Wai hakan zai ƙara min ƙima da kuma daraja a idanunsa, amma wannan rawar kan da nake nuna masa yana gwasale ni ya yi yawa.
Ni dai kawai na ji ta ne, amma a cikin zuciyata bana jin cewa zan iya aikata hakan. Ashe ya Munir kuwa ya buƙaci tafiya da Walida, sai mama ta hana. A cewar ta wai sai na ƙara hankali na san ciwon 'yar tukun. Kun san Allah, duk cikin gidan babu wanda bai fuskanci irin tsanar da na yi ma yarinyar nan ba. Baba, mama, maman Ummi duk sun yi magana har sun gaji sun zuba mini idanu. Idan kika ganni na ɗauki Walida, to mama ce ta matsa mini na shayar da ita ko kuma na yi mata wani abin. Amma don kaina ko kallon inda take bana yi. Rayuwar auren bai zo min a bazata ba, dama na tsammaci haka ko kuma ma na ce fiye da hakan. Iyakaci na da ya Munir sai dai gaisuwa daga nesa, don ko ɗakina bai taɓa shiga ba. Gaisuwar tawa ma sai ya ga dama ya amsa. Ranan da 'yan wulaƙancin suka zo ko kallo ban ishe shi ba. Muna zaman lafiya da matar shi wani lokacin, don kamar wata mai iskokai haka take. Duk da dai ban cika shiga shirginta ba. Yau kirki, gobe rashin sa. Bana girki sai dai idan ta yi ta ɗebar min. Ita kuma tare da mijinta suke ci. Wani lokacin ma a tsakar gida za su shimfiɗa tabarma suna ci suna hirarsu cikin annashuwa, wanda na ɗauka cewa suna yin hakan ne da gayya, don kawai su baƙanta min rai. Ai kuwa rana ɗaɗɗaya ne bana yin kuka tsabar baƙin ciki da takaici. Ina ma a ce zan iya. Da tuni na cire son ya Munir a cikin zuciyata, tunda in banda wahalar da ni babu abin da yake yi. Na san cewa har abada ya Munir ba zai so ni ba ko kaɗan irin tsanar da yake yi min. Sannan mutumin da yake da kamar Saudat, yaushe mace kamata za ta ishe shi kallo. Fitowa ta daga wanka kenan, na ɗaura zani ina shirin saka riga, na ji an ɗago min labulen ɗaki. Ina ɗagowa muka haɗa ido da ya Munir. Ƙuri yayi yana kallo na, ni ma na tsaya ƙerere ina kallon sa. Sai da aka ɗan jima na dawo hayyacina sannan na fahimci inda yake kallo. Ai tuni na rufe jikina da rigar. Ina shirin shigewa ɗaki na ji ya kira ni da wata irin muryar da ban san yana da ita ba. Ki shirya, an jima za mu je gaida su mama. Ban iya amsa mishi ba sai shigewa ta uwar ɗaki da na yi. Ina jin wani irin yanayi a jikina wanda na kasa tantance ko na menene. Can an jima sai gashi ya sake dawowa amma bai ɗaga labulen ba. A bakin ƙofa kawai ya yi mini sallama sannan ya ce in fito mu tafi. Da muka zo za mu fita, za mu tafi har ɗaki na iske gimbiyar tashi na yi mata sallama kan za mu fita, amma ko kallon inda nake bata yi ba. Haka na fito ina taɓa baki na ce ke kika sani. Muna shiga muka ci karo da Ummi ɗauke da Walida za su je aika. Ai tana ganin ya Munir ta shiga wangala baki cikin irin gwalamniyarsu ta magana ta yara, ta shiga kiran baba baba da sauran surutan da ba iya fahimta ne ba. Ni dai kawai tsayawa ne ina kallon su. Ya ɗauke ta muka ƙarasa ciki tare. Yarinyar nan ko kallon inda nake bata yi ba. Har na gama zaman da zan yi a gidan muka tafi. Ai kuwa sai na ɗan ji zafin hakan a cikin raina, amma ban nuna a fili ba. A bakin hanya ya Munir ya ajiye ni ya wuce kasuwa. Ina shiga gida munafukar baƙuwar Sauda na fita. Yo munafuka mana, tunda kullum rufe fuskarta take da hijabin da take sawa. Sam ba ta bari a ga fuskarta, sannan ko sallama ba ta yi idan ta shigo. Na rasa gane manufar yin hakan, sannan idan ta zo ta shige ɗakin Sauda ko muryarsu ba ka ji. Wannan ya sa na ƙudurin aniyar wata rana sai na yi musu laɓe na ji me suke cewa. Don haka kawai hankalina bai kwanta da ita ba. Ina ji a jikina wani mugun abin suke ƙulla min, musamman ganin yadda take-taken Saudan cikin 'yan kwanakin nan suke. Kuma munafukar fa ba ta taɓa zuwa sai ta daidaici lokacin da ya Munir baya gida. Ranar da muka cika kwanaki 2 da zuwa gida kuwa sai ga baƙuwar ta zo. Bayan sun ɗan jima da shigewarsu ɗakin nasu na munafurci, sai na je jikin ƙofar na kasa kunne. Abubuwan da na ji ne suka ɗaga min hankali. Ba shiri na tashi a jikin ƙofar. Gumi ya shiga tsatsafo mini ta ko'ina. Ɗakina na shige na rafka uban tagumi ina tunanin menene abin yi yanzu. Kafin na yi wani tunani na ji muryar ya Munir suna gaisawa da wani ta bayan windo ɗin ɗakina. Kafin ya ƙaraso cikin gidan, na yi maza na fito daga ɗaki na kurma wani uban ihu. Wayyo jama'a, maciji, maciji, a zo a taimake mu. Anti Sauda, maciji a ɗakinki, ki fito Anti Sauda. Fitowarsu da gudu ita da kwarton nata ko kuma Na ce ƙawar tata ya yi daidai da shigowar Ya Munir a sukwane a dalilin ihun da shi ma ya ji ina yi. Tashin hankali. Nan fa aka tsaya kallon kallo. Babu kunya gardin nan ya ruga zai arce, ai kuwa Ya Munir ya cafko shi, ya shiga kai mishi duka ta ko'ina. Shi kuwa in banda ihu babu abin da yake yi, kasancewar Ya Munir ya fi shi ƙarfi nesa ba kusa ba. Da ƙyar jama'a suka shigo suka ƙwace shi, ita kuwa Saudat sulalewa ta yi ta gudu, babu wanda ya san fitarta. A taƙaice dai, wannan shine silar rabuwar Ya Munir da abar son shi Sauda, inda ya danƙara mata saki har guda uku. Ranar da abin ya faru, har kusan ƙarfe 10n dare Ya Munir yana kwance a waje a kan tabarma, idanunsa a rufe tamkar mai bacci, amma kuma ba baccin yake yi ba. Lokaci zuwa lokaci nakan dubi agogo, ganin dare sai ƙara yi yake, ga kuma sauro, amma ba shi da niyyar tashi. Ya sa na yanke wani shawari zan je na yi masa magana kan ya shigo ciki, ba don ni ba, don Allah, duk da ba ni da tabbacin cewa zai amince ko kuma gwasale min da ya saba yi zai yi. A gabansa na durƙusa na shiga rarrashinsa, da ƙyar ya amince zai shige ɗakin. A zatona ɗakin Sauda zai shiga, sai na ga ya nufi ɗakina. Dama an ce mutuwar wani tashin wani. Na so a ce na bayyana muku irin farin ciki da na shiga a wannan rana, amma kash, sirrinmu ne ni da yayana. Abin da na sani kawai shine wannan rana ta kasance babba a gare ni, wanda har abada ba zan taɓa mantawa da ita ba. A sanadiyyarta yayana ya fara sona. Irin ƙaunar da yake nuna mini ya sa nake jin duk duniyar nan babu wacce ta kai ni dace da mijin ƙwarai. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kada ku manta, ku yi subscribing One Arewa TV, ku yi sharing, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku yi liking. Mun gode.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma, kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana, kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.